Salamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. Don wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
Da ba shakka shekara 61 ɗin nan, in ka duba baya, dole za ka ce eh, akwai abubuwan da suka faru. Mun samu 'yancin kanmu kuma muke yin abubuwa yadda muka ga ya kamata a cikin ƙasashenmu. A da in ka duba, kafin a ba mu mulkin kanmu, Turawa da suka mallake mu, interest nasu shine yadda za su kwashi arzikinmu da kayan gonakinmu su kai ƙasashensu su yi amfani da shi. In ka duba duk hanyoyi da aka yi daga Najeriya, na jirgi ne ko na motoci ne, an yi ne ya karkare zuwa teku inda za a kai kaya a kwashe a tafi da shi. To, mun samu mulkin kai kuma 'yan siyasa suke mulkinmu. Zan ce wannan lallai an samu ci gaba.
To, a ranka yadda ka yi maganar dimokuraɗiyya da a shekarar 1999 ka miƙa mulki a hannun farar hula. Amma za ka ce an samu nasara ya zuwa yanzu kuwa?
To, akwai dai abubuwan da ya kamata a gyaggyara. Ya kamata su 'yan siyasa ɗin su sake dubawa su ga suna yin wannan siyasa ne sabili da su bauta ma jama'a da suke shugabancinsu.
An fara samun wasu 'yan Najeriya da ke fitowa suna ganin babu ma dalilin da za a yi bikin zagayowar ranar samun 'yancin kan Najeriya. Me za ka ce ga irin waɗannan, ganin a baya babu mai irin wannan tunani ko hasashe?
To, masu faɗin haka watakila ba a haife su ba lokacin da Turawa suke yin mulki. Mulkin kama karya ake mana, amma tun da aka samu 'yancin mulkin kai, abubuwa na canza. Mu ne wuƙa, mu ne nama.
Mulkin kai ba son kai ne ba, ba ni ke kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yancin bai tsina na komai ba, sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roko da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci, to sai kaga an more yanci. Wallahi idan ba san yuna, haɗa kai da wuya kaga ya zauna, kullum ka gano sabon fitina, jayayya ko neman magana, sai an so juna an daina. Fitina barci ta gaba ta fita, Allah wadaran mai tado ta, da waɗanda suke da jawo ta, haka nan da waɗanda ka kawo ta, Allah ka gare mu da tashinta, ya bi yau aka layunta, a Afirka na farko ‘ya'yanta, dauloli dun na ƙasashenta, sannan haɗa kai na mutanenta, kan an san wannan an huta. Yau ga wasu nan su ke nukura, don mun san ‘yanci mun nasara, wasu ma a ciki nasu sun fara, haɗa gulu matsakani kan akara, ko oho gama ko sun dara. Allah, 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 haɗa kanmu Afirka mu so juna, zaman mu da ku da ya ƙare, daiman da ku zan mu da yin dage su ga mun gare. Kan kaji faɗa yau ya tashi, wasu baƙi ne ke kawo shi, don sun ga haƙiƙan sun tashi, haɗa kanmu suke daɗa kishin shi, komai kuwa sayi su bace shi, da waɗansu suke haɗa magwiwa. Afirka akwai wasu ‘yan yunwa da suke karɓo kurɗi da yawa, rikici duka suke jawowa, kuma tashi hana su da gaggawa. Allah, Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna, da mun haɗa kanmu Afirka duka, ba ka jin wani ya yi haka, sai mun so juna ba shakka, sannan mu fice wannan halaka da rashin haɗa kanmu ya zo da haka. Afirka mutum ne ‘yantacci, hanshaƙi kuma ingantacci, mai ƙarfi ga shi amintacci, da basira ilmi tatacci, Da fari da baki ne ko na mace, harkan ba ya zan kurra. Daga lotan nan ne zai fara amfanin kansa yana kikura, ya bido haƙƙinsa ya tattara, ko ko ke nasa Samura, ya zamanto da ne mai himma bisa sabgar kyautata al'umma. Kan an haka ba sauran hamma, talakawa ba wani mai rama, ba sake zama a cikin tsumma. Duka da an so shi ya inganta ƙasa ta tarar da waɗansunta, za su yi sha'awa su ziyarce ta, da kafar su su zo su yi kallanta, komai ba mai iya kushe ta. Kan koka bar talakawanka a cikin yunwa da zaman bukka, ko yawon maula ko sadaka, ka sani har yanzu suna sarka, kowa ya gani zai zage ka. Lallai ne zurfafa hannunka a cikin ramin aljihunka, ka fitar da kuɗi kuma mai tsoka, mankudai don aikin talaka, kan kai wannan ba maikinka. Da faɗawa zabura kai aiki, nan ne aka san mutumin kirki, mabucin adalcin mulki, kuma ba mai ce makacin kalki, mai zalunci ya shige daki. Allah, Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna.
Masha Allah da bibiyan wannan tasha tamu da kuka yi mai albarka, wannan tasha tamu ta Gimbiya Arewa 24. Wannan tasha taku ta Gimbiya Arewa 24 za ta ci gaba da kawo muku wayannan sababbin labarai da ɗumi su insha Allah. Duk inda labarai yake za mu bibiye shi lungu da saƙo ko ina. Allah ya da za mu zo da wannan labaru domin nishaɗantar da ku da bibiyan abin da duniya take ciki, sannan kuma da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum in Allah ya so ya yarda. Don haka ku ci gaba da bibiyan wannan tasha taku mai albarka Arewa 24. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alaman ƙararrawa. Da zarar mun ɗora muku sababbin labarai da ɗumi su, da zarar mun ɗora za su faɗo muku insha Allah.